Manajojin banki suna istiglal, abinda ake ce maqadiyatul istiglal, mai da mutane ragon fansa. Kuɗin da aka ba da a rabawa jama'a, sai manajan banki ya kai gidan alhaji wane a bashi 5%, ya kai gidan yallaɓaiwa ne a bashi kaso 5 cikin 100 ko kaso 10 cikin 100. Shi yanzu ya samu me? Ya samu hanya. Wannan ita ce Najeriya. Ka zo ƙasar da ba doka, mutum ya taka doka ba kuma yadda za a yi da shi. Kaga ƙatta suna dambe a bakin ATM, ƙatta suna dambe a bakin ATM. Wannan magana da muke faɗi, ni da nake magana da kai ni balangada ne, saboda ya faru da ni ba ɗaya ba biyu ba. Na ba da naira 22,000, an bani 20,000. Tun da ake tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamnati mai sace kuɗin jama'a da dubara irin wannan. Naira 20,000 a karɓi 2,000, aikin me aka yi mani? Wani irin bala'i ne wannan? Na ba da 11,000, an ban 10,000, kuma dole na karɓa. Wai yanzu an ce a riƙa transfer. Wanda ya wannan magana bai da hankali. Yara zan ba su transport na makaranta, su ba su yi wa direba transfer. Kai mahaukacin ina ne kai? Jama'a, wani irin tunani ake da shi? Kuɗin abincin yara a makaranta, su yi wa mai abinci transfer. Ka sha shayi, ka yi wa mai shayi transfer. Ka je wurin mai tuwo, ka yi mata transfer. Yau minti na 44 ina jira a gidan mai, transfer da na yi ta shiga a bani mai, sai idan transfer ta shiga a bani mai. Minti 44, wanda ni lokaci ne mai tsada a wurina. Minti 44 ina jira transfer na ta shiga, in an ga kuɗin sai a zuba min mai. Wai kuma kada mu yi magana. Wannan babu tunani ciki, babu hankali, kuma ba daidai ba ne. Kuma an ɗauko hanyar karya mutane, musamman 'yan arewa da ba su waye da banki ba. Akwai local government ɗin da ba banki a Najeriya, ƙananan hukumomi da yawa. Akwai iyayenmu da ba su ma san waya irin rakani kashi tiƙeƙe wayan nan, ba su san kanta ba, bare smartphone. Sannan ka tanadi network, idan da akwai network zan yi transfer ya minti 40 bai je ba, na akwai network. Wai duk wannan ba zalunci ba ne, ba cin amana ba ne? Kai kana ganin mu 'yan Najeriya za mu zaɓe ka don ka cusa mu cikin wannan bala'in? Yau na kai kwana nawa ban da ko sisi a hannuna, sai dai kuɗi a banki. Mutum ya ma leburanci ya ce kawo account. Ya ake so al'umma su yi? Kana nufin idan na shiga mota daga kasuwa zuwa Lugbe, shi ma mai transfer?